إلى العدل.
Kuma wa yarawna du'a, an ce ana gane Ahlus sunna ne idan yana wa shugabanni addu'an Allah ya shirye su. Duk wanda kaji yana la'antar shugabanni, yana tsine musu, to a iya wannan matsala baya kan manhajin Ahlus sunna. Ahlus sunna ba su koya mana zagin shugabanni da la'antar su da tsine musu ba, saboda in har za ka yi addu'a a tsine musu ta karɓu, to ai al'umma ka jawo bala'i, tunda kana ganin tsinannu ne sai ka ƙara tsine musu, yanzu ka ce a ƙara shiga wahala ne. In dai har bakinka za ka yi addu'a Allah ya karɓa, to me yasa ba za ka ce ya gyara ba? Imamu Ahmad ya ce da ina da wata addu'a ƙwaya ɗaya da Allah ya bani garanti idan na yi zai amsa, to zan ce Allah ya shirye shugabanninmu, domin idan shugaba ya gyaru al'umma da yawa za ta gyaru, in ya lalace kuma al'umma da yawa za ta sha wahala, tunda soja na hannunsa, 'yan sanda na hannunsa, kwastan na hannunsa, immigration na hannunsa, dukiyarmu na hannunsa, tsaronmu na hannunsa, kuma sai zama mutumin banza. Gaya min yadda abubuwa za su gyaru. Na'am, abu ya ɓaci. So kaga ashe Ahlus sunna ba tsoro ba ne da suka ce a daina zagin shugabanni. In za ka yi musu faɗa ka je kai da su, shine jarumta. Amma kuma mafi yawan masu zagin shugabanni akan mambari kuma sun je kusa da su ba sa iya faɗa. Su jarumta a wajen Ahlus sunna shine kalimatu haqqin inda sultanin ja'ir. Ka je gabansa kai da shi ka ce ya ranka da ka ji tsoron Allah. A kawo ƙunshi a baka ci, ni ba abin da ya kani kenan ba, abin da ya kani kenan ba. Abin da ya kani in gaya maka Allah, in gaya maka abin da musulunci ya ce, ina maka addu'a, ina maka fata alheri, ina baka shawara, ina maka nasiha. Allah ya taimake ka ya gyara, sai ya fi jin daɗi. Amma duk wanda ya ji kaza, ko kai yanzu kai malami mai wa'azi, wani ya hau minbari ya zage ka, za ka ga ba kwa sulhu da shi. Balle mulki da yake sa mutum girman kai, ya sa masa jiji da kai, ya sa masa isa, yana jin 'yan sanda na hannunsa duka na ƙasa, security ɓoye da na fili suna hannunsa, sojoji na hannunsa, security na hannunsa, kuɗi na hannunsa, jiniya na hannunsa, murje ka a gurinsa wani abu ne. Sannan ga 'yan ziga a ce yanzu malamin nan rannan fa ya zo fa muka gan shi fa muka yi masa kaza, kuma yanzu ya je hamun bari, gaskiya bai kamata a bar shi ba, yanzu na sa batar da kai. To shi yasa mutum yana da hankali ma kawai ka masa addu'a. Ya fi sauƙi. To shine aqida Ahlus sunna wa yarawna du'a alahum bil islahi. Wasu gani suke kamar tsoro ne yasa Ahlus sunna suke cewa aiwa shugabanni addu'a ka a zage su akan mambari. Shi wannan zagin da ake akan mambari yana cika zukatan talakawa ne da fushi. To da wani ya zo da ƙashana ta revolution ko ta tawaye yana ƙyattata, dama kowa zuciyarsa a fusace take, kawai sai ka ga wuta ta tashi, sai a fara kone-kone, sai a fara kashe-kashe. Duk abin da Ahlus sunna suka faɗa, ai da manhajin Ahlus sunna a farkon al'amari kowa yana yin abin da ya ga dama ne, wasu su yaƙi shugabanni a fili, wasu su fi su a ɓoye. Sai aka ga yaƙi a filin ya haifar da matsaloli da yawa. Ai akwai su Sa'id bin Jubair, ai sun yi fito na fito da Hajjaji bin Yusuf, har yasa aka cire masa kai. Shine mutum na ƙarshe ma da Hajjaji ya kashe. A farkon manhaji Ahlus sunna kan zaka ga akwai wanda suka yi fito na fito, irin su Husaini, irin su Abdullahi bin Zubair, irin su Sa'id bin Jubair. Duk waɗannan sun yi fito na fito da shugabanni, amma duk ƙarshen ya kasance kowa sai da aka cire maka kai, sai da aka cire wa Husaini kai, sai da aka cire Abdullahi bin Zubair kai, sai da aka cire Sa'id bin Jubair kai, kuma sai da aka kashe duk mabiyansu har zuriyarsu. To da mulki haka yake, aƙim ne. Sai baka kai zaka san hatsarinsa. In baka kai yanzu kai kana ga abu ne mai sauƙi, amma mulki wato in mutum ya hau mulki sai an taya shi da addu'a. Kansa girma yake, ƙwaƙwalwarsa faɗi take yi, ba komai ya sani ba, ba komai yake ji ba, ba komai yake gani ba. In za ka yi masa nasiha dubu ba wanda zai kai masa, amma ranar da ka zage shi sau ɗaya sai labari ya je masa. To sai ya ɗauka kullum ma zagin kake, saboda haka sai ya ɗauki adawa sai ya sa maka, sai ya sa manhajin da kake da'awa ma na musulunci sai ya sa masa adawa. To shi yasa hikima ce ta sa Ahlus sunna suka ce a daina fito na fito da zagin shugabanni akan mumbari. Ba dan asali haramun ba ne, sai dan ma ya ulu ilaihi, abin da yake jawowa. An gwada, an gwada, an gwada, an ga ba a samun nasara.
Natija ba ta da kyau.
Eh, natijar ba ta zuwa da kyau. To shi yasa sai daga baya sai suka musamman yanzu ka duba Syria, ka duba Libya, ka duba Iraki, ka duba sauran ƙasashe.
Da aka zo aka ziga su su zo su tunkuɗe shugabanninsu, jibi ƙarshe abin da ya faru. Ƙasar babu ita, shugaban babu shi, jin daɗin babu shi, farin cikin babu shi. A koma dama ya ba zai yi ba, saboda mutum miliyan 1 sun tafi gudun hijira. A koma dama yadda ake daɗin, suna fata ina ma a dawo yadda ake da, yadda za zo ƙofa gidan ka ajiye maka buhun shinkafa. Amma abu ɗaya aka yi maka shine ba a baka dama ka zagi shugaba ba, sai dai ka shiga ɗaki kai ta kunduma masa a shari'a kai, amma a cikin jama'a in kai za a batar da kai. Wannan yancin suka rasa. Amma kana zuwa sallah, kai azumi, kai karatun Qur'ani, kai haddaka, ka bi Allah gurin ibada, ba mai hana ka. Amma mulki kaka taba musu mulkin su. Kuma in kai haƙuri, mulkin karewa yake, ko su su kare ko mulkin ya kare. Amma rashin haƙurin sai mutum ya zugo talaka cewa a fito a ɗauki makamai, to sai kaga duk an rasa ƙasar, an rasa mulkin, an rasa jin daɗin, an rasa musuluncin. Da haka kawai su ɗauka cewa manhajin Ahlus Sunna da ya ce ka ai faɗa da shugabanni gaba da gaba tsoro ne. A'a, maslaha ce da kuma duba abin da tarihi ya nuna abin da yake haifuwa an yi haka. To shi yasa duk zaka ga duk littafan aqida na Ahlus Sunna sai sun saka wannan cewa wala wa yarawna du'a lahum bil islahi, suna ganin a dinga wa shugabanni addu'a ta gyara, wal atafi ila adali, da kuma kiransu ko karkatar da su zuwa ga adalci, su dinga yin adalci, a dinga musu nasiha, ana ba su shawara, ana musu addu'a. Wala yarawna al-khuruj bis-sayf alaihim, ba sa ganin ai fito na fito da su da takobi ko da bindiga ko da makami.
ولا يرون الخروج بالسيف عليه.
Shi wannan tsarin na demokuraɗiyya, abin da ya sa ya saba musulunci, ya zo da abubuwa guda huɗu marasa kyau, kuma marasa kyan a ciki kuma halal ne. Na farko, tenuwa. A shugabancin musulunci ba tenuwa. In an naɗa mutum zai ta yi ne har sai ya aikata abin da za a iya sauke shi, suna nan a rubuce, ba tenuwa. To shi wannan tsarin mulkin sai ya zo da tenuwa. To kwan tenuwa za ta zo, to dole.